أمري نفذا. تذكرت خير الناس طه من أنقذا مقاتل أدائي وأمري نفذا. تذكرته في حالتي شاكيا له شؤونا أنني لا أرى الغير منكزا. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تكيني من يريد بي الأذى. عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصاب أنقذوني من أذى. كفاني شرور الإنس والجن من نبا دجى البغي والأسواء بنور مصطفى. كفاني مكر الماكرين وكيدهم، كفاني يضر، كفاني يضر والبأساء عني والجفا. عليه صلاة الله ثم سلامه كفاني شرور الجن والإنس من نبا دجى البغي والأسواء بالنور مصطفى. كفاني مكر الماكرين وكيدهم، كفى ضر والبأساء والنية والجفا. صلاة الله ثم سلامه وألزامني ذكر الحبيب ومدحه. عليه صلاة الله ما شارك الهبا. عليه صلاة الله كالقدر والهزا وكالرمل والأوراق ما دام مكتبا. عليه صلاة الله ثم سلامه كان تركينا وقالقدر والمقدار بطنا وزاخرا مدى الدار يا من قاد لي كل مصطفى. محمد عبد الله سيد خلقه وسلم عليه ورحمنا وشرفا. عليه صلاة الله ثم سلامه
إلى ذكر والحب.
حق قدره ومقداره العظيم. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والعاقبة للمتقين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. A raba mutane a hankali kar a yi mana hayaniya. A sumagiya, wato karatu, to haka Allah ya so. Ka san mu muna da magabata. Da karatu ne na shirya, wato mai ban mamaki.
To amma magabata suka ce a'a, kar a yi, a dakata. Mu ba shi ne bukatanmu ba. To sai muka dakatar da shi. Shi saboda biyayya sai muka dakatar da shi. To sai na canja mata salo. An fahimci zancen? Sai mu yi wa kanmu nasiha. Shi yasa sai muka sa taken karatun muridai hattara ne, kar a zama shaitanun muridai. Yanzu a zamani na abin da yake faruwa kenan, muridai suna so su zama shaidanu marasa albarka, marasa albarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato ana tasalbun almajirai, muridai sun shiga cikin tsarin da ba a sani ba a cikin ɗarika. Allah ya kiyashe mu. Wannan hanyar da kuke kallonta ta ɗarika ta fi kowace hanya hasari. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Wato gwara ka ɗauki hanya ta kafa, ka gane ko? Ka ce za ka tafi Saudiya, amma hanyar nan kuraye ne da zakuna da macizai da 'yan Boko Haram da 'yan ta'adda da 'yan nakin nafas. Ka gane ko? Hasari. To gwara ka bita ta fi maka sauƙi akan hanyar sufanci da kake kallon ta. Billahi lazi la ilaha illa huwa, hasarinta tafi bin wancan hanya. Yanzu misali aka ce za a tafi aikin hanya, amma aiki hanyar nan akwai kuraye, akwai duk dabbobi na cutarwa, sannan akwai muggan barayi, yan kidnappers da Boko Haram, duk suna hanyar. Akwai mai binta. To wallahi hanyar sufai da kake kallonta hasarinta tafi haka. Shasa shabura muke cewa fal adabul adabu ya za sali fa innahu babu li kulli sali. Kai ladabi, ka tafi a hankali, akwai sansi, akwai salbu, hanya ce mai hatsarin gaske. Amma mutum zai gani bu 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 shi a shan ban sani ba, tantani an tsine masa, an halara ta kore shi, kawai yana riƙe da carbi. Kuma billahi lazi la ilaha illa har ya mutu a cikin bala'i zai kare, saboda almartabatu la tusami. Saboda haka muridai, wallahi tallahi mu shiga taitayin mu. Bayin Allah, tilka ummatun qad halat, laha ma kasabat wala kum ma kasabtum wala tus'alunna amma kanu ya'maluna. Wayna bayin Allah sun riga sun shuɗe, kar ku shiga taitayin ku. Wallahi sun shiga sun shuɗe, ku yi ta kanku. Su sun yi abin da suka yi. Kai da ta bakin wani dan izala titibiri, baka san komai ba a ɗarikar ma, ka zo ka ce za ka yi magana akan bayin Allah wanda duniya ta tabbatar da walitakansu. Kadiya ce da yanzu take yawo a social media, ta cika duniya. Wato abin da zai baka mamaki, bawan Allah mutumin kirki da zuciya ɗaya ya yi magana. Al'imamu Junaidu akan ya je Misra, sai aka bashi littafin Maulana Shek Abubakar El-Miskin. An fahimci zancen? Takardar lifatin dabi ya bani, ya ce an bashi guda biyar ko? Yake cewa ni ma ya ce gashi ya ban guda ɗaya. Biyar aka bashi. Amma saboda ɗan uwa ne yana so na, sai ya ce to wannan takardan ina ji da shi, don samun sa bai da wahala. Eh, na sha Abubakar Almiskin. To a wannan ne wani bidiyon sa yana, in kun lura, ya nuna takardan yana bayani. Ya ce ka duba bayin Allah. Shi sha Almiskin ma da ya rubuta takardan a wani guri ya ajiye, ya ce ya Ubangiji, in dai wannan littafin ta karɓa, ka kai ta inda za a amfane ta.
Ji ko? Kawai ana nan ana nan, yaya ne yaya ye, har ya shiga hannun mutanen Sudan, sun buga ta ana amfani da su har ta kai Misra. Sai wani ya je yana dubawa, sai ya ga marubucin littafin Shek Abubakar Almiskin Maiduguri. Sai aka zo aka ce gashi, a ya ce ga yadda na yi faɗi littafin nan, Allah ya karɓe ta. Ya ce alhamdulillah, na ji wannan kisan a bakin Imam Junaidu. To a nan ne yake jinjina wa irin tafiya ta bayin Allah da irin ni'iman da Allah ya ba mu. A nan ne yake cewa ku dubi irin girma da ɗaukaka da na Sharu Ibrahim Sale, Maulana Shak Sharif Ibrahim Sale, Allah ya kara masa lafiya da nisan kwana, bakiyatu salihina, shi kadai muke da shi yanzu a ƙasar nan. Kai, ba a ƙasar nan ba, a Afirka, ba a Afirka ba, a duk duniya. Shi ne wanda yake sanyaya mana ido, shi ne wanda ya ɗansana daga bayin Allah da dama manya wanda duniya tana amfana da shi. Yau in mun waigaya gabar, yamma, kudu, arewa, ba mu da irinsa, Maulana Sheikh Ibrahim Saleh Al-Husaini, Allah ya kara masa lafiya da nisan kwana. Sai Imam Junaidu yake cewa da girman sannan duka, ya ce to almajiri ne fa na Maulana Sheikh Ahmad Abul Fati. A cikin zuciya ɗaya da girmamawa, ka dubi irin falalansa da ya faɗa. Amma wani makiri munafiki sai ya juya magana, shi wai bai yi masa daɗi ba da aka je Sharu almajirin Shehu Ibrahim ne, Sharu almajirin Shehu Abul Fati, wannan shi kuma bai yi masa daɗi ba. Allah, yanzu wannan muridi ne? Munafiki ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi. Dr. Bello, inda in kai ka yadda da walitakan Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Sale, wallahi ka jira sakamako, halaran Sharif Ibrahim Sale ba zai barka ba. Wallahi wannan abun inda yau Sharu zai ji shi, maganan da ka faɗa, wallahi tallahi Sharif Ibrahim Sale sai ya tsine maka albarka. Wallahi sai ya tsine maka albarka. Kuma ko bai ji ba, inda ka tabbatar da walitakansa, halara za ta sanar da shi, kuma halara za ta yi aiki. Don ka shiga gonan da tafi ƙarfinka, wallahi tallahi ka shiga. Amma kuma abin da zai baka mamaki, sai jiya a cikin wall nashi sai na samu hoton Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Sale yana da malamai har sun kai 1000. Shi wannan Bello shaidani din a wall nashi ya yadda ya ce Maulana dan Sharif Ibrahim Sale, shi da bakinsa ya faɗa, ya ce in na ce malamai na sun kai 1000, ya ce ban yi mubalaga ba, ban sananta ba, 1000. To amma shi wannan sinannen a dubun duk ya yadda da dubun. A Shai Abul Fatahi ne da aka ce muridin Sharif shi ne kaɗai bai yadda ba. Wai Hausa suka ce ido wa ka raina. Kai malam, wani irin rayuwa muka shiga? Amma yanzu to ni ina da tambaya. Shi Dr. Bello nake wa tambaya da ire-irensa. Yanzu da Allah wannan maganan 'ya'yan Maulana Sharu Ibrahim Sale zaka burge su? Yara ne masu albarka, yara ne masu kima, ba mu taba jin wani abin asha a tare da su ba. Yaran Sharu Ibrahim Sale ba a taba ji ba. Da Allah za su yarda da wannan maganan da kai? Kayi ne don ka burge su? A'a, kayi ne don ka tada kusuma. Kai mutumin banza ne. Amma yanzu zancen ko? Tambaya na shine, da Allah kai kana ganin cire Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Sale a cikin zirin almajiran Maulana Sheikh Ahmad Abul Fatah, in kai haka din kana ganin cewa a'a, kafin nan din yin haka din shi kana ganin wannan shine Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Salim ka ɗaukaka shi kenan? Da Allah ɗaukaka shi kai ko ka rage shi? A'a, za mu zo wajen. An fahimta zancen ko? Da Allah wannan ɗin cire shi ɗin ka ɗaukaka shi ne ko ka rage shi?
Sannan shine tambaya na biyu, shine yin hakan, shin kana gani a wulayar Maulana Sheikh Ahmad Abul Fati, shin ka rage shi? Da Allah, in ka cire Sharu a cikin almajirin Sheikh Ahmad Abul Fati, ka rage Maulana da wani abu? Ko wannan nan akwai abin da ka kara masa? Ko kaɗan babu. Amma iya abin da muka sani, ma balagal abdu, don inda bawa ya kai, albarkacin wani ne, kowaye, duk yadda mutum yake. Yanzu ba shi da kansa yadda ba akwai malamai 1000, ko ba haka ba ne? Mutum sai da mutum. Ba wanda zai zama wani abu ko a duniyance sai da alfarman wasu mutane. Na farko, duk yadda mutum ya kai darajarsa da kimansa, aka ce shege ne, amma ya faɗi ba nauyi. Duk darajar mutum shine iyaye. Kaga a nan za ka fahimci cewa ashe mutum ba zai zama mutum ba sai da mutum. Amma in Allah yana so fa, Allah zai iya ya jefo mutane kamar ko daga sama. An fahimci zancen? Yanzu in Allah yana so, walau sha Allahu la ja'alakum ummatan wahida. Ba ba haka ba? Wallahi in yana so, yadda Allah yake saukar da ruwan sama, da Allah haka zai jefo Malam Yusuf, dum, ka zo ka faɗi kawai. In ka tashi kawai, ka tashi ka tafi. Amma Allah ya ce a'a, saboda mutum ba zai zama wani abu ba sai da mutum ɗan uwansa, sai Allah ya sanya mutum a ƙarƙashin iyaye sai suka zo. An fahimci zancen? Saboda haka idan da zarar za a ce wannan mutum, ka gane ko, ya zo duniya ba tare da uba ba, Allah ya za a kalle shi? Duk girmansa, duk kamalansa, duk wulayansa, ya zama konko. To ya kuma za a ce duk duniya ya zama malami gangarangan, ba irinsa duk duniya, amma shi ba shi da malami? Kamar Albani. Kaga harka ya lalace. To kimar mutum ma, yawan malamansa shine kimar mutum din. An fahimci zancen? To da Allah, ba na so in zurfafa wannan akan wannan maganan, saboda Prof ya ce kar ma in yi magana. Amma ni yanzu ba maganan nake so in yi ba. Wannan maganan da na so ne, akwai reference da sun fi 1000. A gane ko? Sai a me amfaninsa. Amma da Allah zai yi raba gaddama. Kuma bidiyoyin ni ma na ji su da kunne na, amma abu ne na kamala, na daraja, ka ji kawai ka bari ya wuce. Ka gane ko? Sai gashi an samo bidiyon da Sharif din da kansa yake tabbatarwa cewa shi almajirin Maulana Sheikh Ahmad Abul Fatahi ne, har ya faɗi irin littattafan da ya karanta a gaban Maulana. Imam Ali kuma yana cewa, kafin a sa bidiyo, karramallahu wajahu, wa nahnu banu Zahra'i binti Muhammadin alaihi salatullahi nisban tu'akidu. Abuna Aliyu Ibnu ammi Muhammadin alaihi salamullahi shauqan turaqidu. Imam Ali, baban Maulana Sheikh Ahmad Abul Fatahi da Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini, dukkan su jikokin manzan Allah ne. Da Allah za ka zo ka shiga tsakanin nan in banda jaki dabba? Kai, koma can da Allah, get out my friend. Ni ban taba gani mutumin banza irin wannan ba. Wai a nan za ka zo ka shiga? Ka fahimci zancen? Sai na Ali ya ce in ka koya mutum harafi ƙwaya ɗaya, ba littafi ba fa, harafi ƙwaya ɗaya, Imam Ali ya ce to wannan mutum ya zama bawanka. In kana so ka siyar da shi, in baka so ka bar shi. To dan na mana wato illa bala. Wannan shine bidiyo. Sunan bidiyon nan fama za ba'd al-haq
Na yi karatu a wurin Sheikh Abubakar Alwaziri a nan Borno da Adam Waldal Mahrusa, shi kuma a nan Borno, amma babban su shine Alqadi Abani, wato Alkali Abani wani babban malami ne a ƙasar Borno, shine alkali Grand Kadi kenan na ƙasar Dikwa. Sannan kuma shi babban malami na gunshi na karanta fiqhu sosai, su Mukhtasar Khalil da su Tuhfa da su wato tafsiri na Qur'ani da dai da ilimin nahawu a gunsa na yi wannan duka kafin Allah ya kaddara na sadu da malami na Sheikh Ahmad Abul Fatih. Abin da ya shafi ɗariƙa shine abin da na fara karanta karatunsa, ko da shike a ƙarshe na sani littafin ƙarshe da na yi karatunsa a gunsa littafi na Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid na Ibn Rushd.
A ƙara maimaita.
A'a, maimaita, yana da daɗi zancen.
Na yi karatu a wurin Sheikh Abubakar Alwaziri a nan Borno da Adam Waldal Mahrusa, shi kuma a nan Borno, amma babban su shine Alqadi Abani, wato Alkali Abani wani babban malami ne a ƙasar Borno, shine alkali Grand Kadi kenan na ƙasar Dikwa. Sannan kuma shi babban malami na gunshi na karanta fiqhu sosai, su Mukhtasar Khalil da su Tuhfa da su wato tafsiri na Qur'ani da dai da ilimin nahawu a gunsa na yi wannan duka kafin Allah ya kaddara na sadu da malami na Sheikh Ahmad Abul Fatih. Abin da ya shafi ɗariƙa shine abin da na fara karanta karatunsa, ko da shike a ƙarshe na sani littafin ƙarshe da na yi karatunsa a gunsa littafi na Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid na Ibn Rushd.
Wato da ya haɗu da shi sai ya ajiye su ma gaba ɗaya.
Wannan sai mun maimaita shi ya zama uku, amma an jima kaɗan za mu sake sawa. Allah ya kara wa Sharif lafiya. Maulaya Sharif, Allah ya kara masa lafiya. Baqiyatu salim salihin shi ne raguwan salihan bayin Allah da suka rage mana. Wallahi al'azim, gabar, yamma, kudu, arewa, kai duk duniyan nan mu dai ba mu da irinsa yanzu. To da Allah da annabi, yanzu dai ku ji, munafiki bai ji kunya ba. Allah ya sinewa munafiki, Allah ya sinewa mutumin banza. Shi yasa da zuna gaya muku, billahi lazi la ilaha illa huwa, in Maulaya Sharif ya ji wannan zancen sai ya sine masa albarka. Kuma ko bai ji ba, halara sai ta sine masa albarka. Wallahi tallahi ba zai sake yin albarka ba, ku rubuta ku aje. Wallahi ba shi ba albarka, ya shiga halaran da tafi karfinsa. Shehu Ibrahim yana cewa ku girmama dukkanin ahalin ɗarika, lasiyama hassatu, balle ma ya ce kebantattunsu, ya ce musamman, ya ce kebantattunsu. Da Allah shi ne kuma na sake cewa da Allah in yayi ne ɗan ya burge 'ya'yan Maulana Sharif Ibrahim, zai burge su da wannan zancen? Almajiran Sharif Ibrahim Salam na gari za ka burge su? Amma abinda mafi yawa, Allah ya kiyashe su, bana yi musu wannan mummunan zaton. Abinda yake faruwa yawanci irin wannan abin ya faru, sai za ka samu shaidanun almajirai muridai. Wallahi tallahi yanzu wannan abin da ya faru, akwai wanda a ɓoye a zuciyarsu suna jin daɗi. Me jin daɗinsu? Wai kar alakanta Shehi Sharif da Maulana Shabul Fatai. Allah, akwai mai iya raba suga da ruwa? Ai Allah ya riga ya hada. A cikin wani lokaci, a wani ɓangare, a cikin 'ya'ya ma kana samu, zaka samu su suke an gaza irin wannan ta kasa. Amma alhamdulillahi, kwanan nan da ya faru na Maulana Shek Abubakar Almaskin, hatta halifa sai da ya fito ya barranta da abin da wayancan sinannu suke yi. Shi yaro ɗayan nan har an kai shi prison ko police station an kulle shi. Kaga wannan ya nuna cewa lallai ba a goyon fasadi da fasikanci a ciki. Kun fahimci zancen? To saboda haka dala muridi mai kai ka da wannan harkar?
To yanzu ga abin da Sharif din da bakinsa ya faɗa. Allah ya kara masa lafiya da nisan kwana. Kun ji abin da ya ce malami na, ya ce duk da abin da ya ce nan wannan duka kafin in haɗu da malami na. Na? A wannan ai tuntuni abin da yake akwai ai kafin abin da ya ce a duniyan ɗarika, a duniyan faira da Maulana ya fa ya ce littattafan faira. Ka gane ko? A duniyan faira, a duniyan ɗarika shine sheyinsa na farko. Ka fahimci zancen ko? Shine ya ce, amma duk da ba ya ce daga ƙarshe ya ce fikihu ma ya karanta a wajensa. Littafin Ibn Rushd da ya faɗa, ai littafin ba na ɗarika ba ne. Wai ma'ana kar ka ɗauka zallar ɗarika ce ya sha a wajen Maulana Sheikh Ahmad Abul Fatih. Ya ce a ya ce littafin da ya karanta na ƙarshe a wajen Maulana Sheikh Ahmad Abul Fatai shine wannan Bidaya wan Nihaya ko Bidayatul Mujtahid ko na Ibn Rushd. Yace shi ya karanta a gabansa. Littafi ne girmansa ya fi su Bulugul Maram, ya fi amuwa da ai bai kai wayan nan ba, kuma kai kuma ka dawo baya. Ka fahimci zancen ko? To dala yanzu akwai magana fa ma za ba dal haq. Mu ba wannan maganar ne muke so mu yi ba. A wannan dai muna yi ne saboda muridai su shiga taitayinsu. Ka gane ko? Me hada ka da wannan labarin? Billahi la ilaha illa huwa. Malam Yusuf, mu yanzu ba mu isa mu ba da labarin tsakanin Maulana Sharif da Maulana Sheikh Ahmad Abul Fatai, wallahi ba mu isa mu bayar ba, ba mu sani ba. Kamar zancen ko? Ba ni ba fa. Billahi lazi ƴaƴan shehi ma dewa ba su san alakar shehi da Sharif Ibrahim Sale ba. Wanda kuma za su ba da labarin yawancinsu kashi a cikin kashi 100, kashi 90 da wani abu tara ba sa duniya. Shi yanzu wannan yaron da yake karambani, yake soma bakinsa mai wari a cikin wannan harkar, billahi lazi ina ransa muku da Ubangiji, ko uwarsa ba a haifa ba lokacin da Sharu da Shamun Ahmad Abul Fatai suka haɗu. Dala yanzu ya isa ya kamata ya sa bakinsa. Shi dai wannan yaron tsakanin da shi akwai nesa ba kusa ba a shekaru, don na gan shi. Ka ban zancen ko? To wallahi tallahi ba za mu iya ba da labarin Sharif ba a gidan shehi, wallahi ba za mu iya badawa ba. Ba ni ba fa, na gaba da ni ba za su iya bayarwa ba, ‘ya'yan shehi dewa ba za su iya bayarwa ba. Saboda me? Alaka ce ta shekaru aru-aru, tun tele-tele. To da Allah da annabi, wannan abun ka zo ka ce za ka yi magana a kanta, abin da kai ba za ka iya labari ba, babanka ba zai iya ba da labari ba, jatumarka ba za ta iya ba da labari ba. Da Allah wannan abun rinzami bai fi ƙarfin bakin a kaza ba, ya fi. To ko mu da muka hadu da Maulana Sheikh Ahmad Abul Fati a ƙarshe-ƙarshen rayuwarmu, rayuwar shehi, mu kuma muna yaranta, irin rayuwar shehi akramakallahu ni ban taba gani irinsa ba. Na farko, shehi bai damu da duniya ba kwata-kwata. Na biyu, shehi ba burinsa ba ne wai tara jama'a. Da yawa in ina yi muku labarin shehi, in uwa ku dawo hayyacinku, ni abin da na gani nake magana, abin da nake zantarwa Malam Yusuf, a cikin kashi 100 kusan 75 ni abin da na gani ne da ni aka yi. Abin da ilmi na bai kai ba, bana nan aka yi, to shine nakan tambaya na gaba da ni. Yanzu kaga labarin Sharif da aka faɗa ɗin nan, wanda a yanzu za ka iya ka je kai saye ka tambaye shi ya baka labari, shine Malam Abubakar na gona. Ka gane ko? Amma shi ma ba Malam Abubakar na gona ba shi ne fa awwalu na sabiquna ba. Ka gane ko? Akwai mazaje a gabansa amma sun rasu. Kamar zan je ko? Wanda zai iya ya baka labari kai saye irin wayannan su Sheikh Usman Mani ne.
Shi ma ya tafi. Ka gane ko? Wayannan su ne za su iya su ce wane kaza, wane kaza, wane haduwan shehi da shehi kaza lokaci kaza ne, lokaci wane ya riga wane zuwa shi wajen shehi, su ne za su iya ba da labari. Su duk ba sa nan. Kaga akwai magana da Allah? To yanzu sai ka zo ka ce karya ne, shehi ba almajiri sharif ba ne. Wannan labarin da zaka bayar, kai a lokacin kai ba a magananka, uban da ya haife shi ba a maganansa. Ka gane ko? Balle magana a zo kan jatumarsa. Dalato wani labari za ka yi da kaga in yana da albarka? Da aka ce Sharu almajirin shehi ne, abin da ya kamata ya yi, ai Sharu yana raye ko baya yana nan yana raye. Me ya kamata ya yi? Sai ya niki gari ya tafi Abuja ya nemi hanya. Shi wannan ba bai da hanyar da zai ga Sharif ba. Shi wannan wallahi dakikin ba shi da hanyar da zai ga Sharif. Allah wallahi. Ka gane ko? Sai ya yi kamun kafa da na gaba da shi. Ka gane ko? Tunda abu ne aka yi shi, wataƙila ma a lokacin ko iyayensa suna nan, wataƙila ma ba a yi aure ba a tsakaninsu balle a haife shi. Kaga me ya kamata ya yi? To sai ya mika gaba. Abin da nake faɗa ɗin nan fa, a cikin 'ya'yan Sharif ma ba wanda zai baka labari. Ku gane, labari ne da dadde. A cikin 'ya'yan Maulana Shabul Batai da yawa ba za su iya ba da labarin ba. Ka gane ko? Na ji Halifa Maulana Sheikh Abul Fatai yana kiran Maulana Sharif da yayana, amma akwai shekaru na rata a tsakaninsu. Halifa akwai shekaru a tsakaninsa da Sharif. Sharif ai yanzu ya ɗara shekara 80 da wani abu, 88. To Halifa akwai rata tsakaninsu. Ka gane ko? Eh? To amma ita ma tana karama ai. Ita ma sai da tana karama. Ita Sharifa ya girmi duk 'ya'yan shehi. Kun fahimci zancen ko? Sharif ya girmi duk 'ya'yan shehi. Ana kiyasi lokacin da Maulana Sheikh Ahmad Abul Fatai ya haɗu da Sheikh Ibrahim, a lokacin ma Sharif zai iya ya kai shekaru wajen 13 in kai kiyasin shekarunsa. Ka gane ko? To sannan kuma Sharif ana kiyasin cewa Sheikh Ibrahim ya rasu a lokacin shi zai iya ya kai shekara 30 da wani abu. Eh, 88 yanzu yake faɗa ai. To dala na yau ne? Eh, ba na yau ba ne. To kaga wanda zai iya ya ba da wannan labarin, abokanan gwagwarmayan aksarinsu kashi 90 da wani abu suna lahira. Kaga ba labari. To dala kai yaushe ka san cewa mu ba mu sani ba, na gaba da mu ba su sani ba, kai da kake bayan mu wanda wataƙila ma shekarun ɗarika mu in muka jefa maka ba za ka iya ɗaukawa ba, ka zo ka fito ka yi magana akan alakan Maulana Sheikh Ahmad Abul Fatai da Sheikh Ibrahim, Sheikh Sharif Ibrahim Saleh. Dalla wannan bai zama rashin kunya ba? Yanzu wannan yaron yana da albarka? Wanda duk ya soma bakinsa a cikin wannan harkan yana da albarka? Kuma me zai kare ka? Irin wayannan shaidanu shi yasa muka ce muridai ku shiga taitayinku. Ɗariƙan nan, billahi lazi la ilaha illa huwa, tana da sansi. Daga ƙarshe abin da za a yi shine a yi maka salbu. Kai ko da kana riƙe da carbi, kai tuntuni an kore ka a halara. Kuma duk bakin nan da kake gani, harshen nan ita take jawo mutum bala'i, ita take jawo wa bala'i. Ka gane ko? Yanzu da Allah wannan shi yasa na gaya muku, Sharif zai farin ciki da magana da wannan sinan ne yayi? Maulaya Sharif ba zai yi farin ciki ba. Duk wani almajiri na shehi mai albarka ba zai yi farin ciki da wannan ba. Mun tashi a gaban Maulana da na ɗauko muku tarihin, yanzu mu ajiye wannan kalma, mu dawo kan tarihi yadda muka rayu a gaban shehi mu ƙanana. Ban taba gani mai sansanin duniya irin Maulana Sha Ahmad Abul Fatai ba, ban taba gani ba. Kun bayan zancen ko?
Kuma a tsarin Maulana, ku ji yadda duk ya taso. Ni wannan abin da idona ne aka gani, na gani, ba labari aka bani ba. Kuma in ba ku manta ba, ku je ku dubi, ku saurari karatun da na yi a tarihin Maulana, na faɗi wannan magana. Amma yanzu ya taso ne zan fito muku da maganan yadda take. Maulana Sheikh Ahmad Abul Fati, a tsarin da ya taso da shi, ya baiwa dukkanin wanda suke tare hakkokinsu. Misali, idan mutum ya dawo daga kowane kasa da buzunsa da adakarsa da allonsa, gigib gigib gigib, gidan Maulana Sheikh Ahmad Abul Fatai su zo. Wannan a gabana ya faru. Shasa nake ba ku labari kai tsaye. A gabana wasu da adakansu da waye-waye suka zo. Sai shehi ya ce, "Daga ina?" Suka ce, "Daga Kano." "Me kuka zo nema?" Suka yi shiru. Ya ce, "Ƙur'ani kuka zo nema, ko ilimi kuka zo nema, ko me kuke zo nema?" Suka ce, "Mun zo karanta Alƙur'ani ne." Sai shehi ya ce a kai su gidan Sheikh Mala Adamu Ɗan Kyallori. Wannan labarin na taba ba ku shi. Kun yawwa, kun tuna ko? To shehi haka yake. Ka gane ko? Idan shuwawu farare suka zo wajen shehi neman tabarruki ko karatu, zai ce ku je wajen Sharif Ibrahim Sale. Idan mutane kamar Sudan, bakake da sauransu suka zo, ce ku je wajen Shak Sharif Tijani. Ka gane ko? Idan wani, to haka yake rabawa. Kowa ya baiwa kowa almajiran. Shi yasa kuma a fannin cewa da nake gaya muku, shehu ba duniya ne a gabansa ba. Na ba ku wannan labarin ma. Wato shehi wani lokaci yakan fifita almajiransa ma fiye da 'ya'yansa. Ba wani lokaci ba, aksar. Shi ma wannan a gabana aka yi, ba labari aka ban ba. Na san shekara a zamanin Abacha. Na gaya muku, Maryam Abacha ta aiko wa shehi cewa tana neman malamin da za ta yi masa tarawi a watan Ramadan. Abila yanzu ka aiko mun ka ce abin da yanzu First Lady ta aiko ta ce tana neman limamin da zai yi mata sallah. Ko ba kwami zan jama'a Yusuf? Yanzu tsakani da Allah, ai ko ɗana ne sai dai ya haƙura, in na je na dawo in bashi dan wani abu. Wannan shi da gaskiyar magana. Ka gane ko? Amma wallahi tallahi Maulana Sheikh Ahmad Abul a lokacin abinda iya sani na yana da hafizai alal akalla guda biyu. ‘Ya'yan cikinsa hafizan Ƙur'ani. Wanda ya fara haddace Alƙur'ani a cikin ‘ya'yan Maulana Sheikh Ahmad Abul Fatai shine Alhaji Mansur. Alhaji Mansur. Tun ba a gina masallaci ba, Maulana Sheikh Sharif Tijjani shi yake sallar isha'i a gaban berandan shehi, a nan ake sallah, ba masallaci lokacin. Idan ya yi sallar isha'i, Alhaji Mansur shi yake yin sallar tarawi. A barin farba, a nan gaban abin nan baranda. Ka fahimci zancen? To sannan sai dai Abba Sale, lokacin da Maryam ta nemi a gana, lokacin an gaba masallaci, shi a sai dai Abba Sale shi yake sallan tarawi. Yana nan a matashinsa, yaro ɗan ƙarami, ya haddace Ƙur'ani inda kasan Balarabe in yana karatu. Ga tajwidi malam. Masallaci shai a lokacin tana nan gau, duk wutan nan a kunna maka shi kamar kana cikin birnin Madina haka zaka gan shi. Wannan da mu ake sallar shai raka 20 ake yi kamar Makka da Madina. Billahi la ilaha illallah, wannan sallar raka 20 na duk da shai ake yi. Kai ma ka taba zuwa so ɗaya ko? To alhamdulillah. Ka bar zancen ko? To kaga dai yanzu kankat ƴaƴanka ma akwai hafizai guda biyu. Bayan wannan, shai yana da limamai wajen huɗu a masallacinsa kaɗai da aka gina. Ya ce to Shek Abubakar Almaskin shi ma limami ne. Sheikh Sharif Tijjani Limami ne. Sheikh Arabi limami ne. Shi ma limami ne. Da Allah in banda shewa zai ba haka. Ka gane? Limamai huɗu. Ya ce Baba Ali kuma masallaci nasa ne. Ya ce Baba Ali kuma masallaci nasa ne. Ya ce in yana so ni ma zai iya ya kore ni a limanci. Ka fahimci zan zake ko? To haka shai ya raba kayan. Maulana Sheikh Sharif Tijjani sai abin ya yi masa nauyi. Ya zo gida yana ta kuka. Aka ce ya ce yaya za a yi shai ya hau mimbari ya saya? Ce shi ma ya hau mimbari ya saya. Ya ce ba zai iya ba. Sai ya tara kwamiti da Allah aje a baiwa shayi haƙuri ga almajirinsa Kaka Goni, Allah ya musu rahama, shi ya zama limami. Sai aka zo aka ce to gafa Sharif halin da ya shiga. Ya ce ba zai iya ba, ya ba da almajiri. Ce a'a, ai shai ka duba shai irin wayewa irin na shai. Ya ce ai kujerar tasa ce, in yana so ya baiwa duk wanda ya ga dama. Ka gane ko? To wannan shine dalilin da shi Kagoni ya zama limami. Kagoni kuma da ya yi wa fati, ku ji halifa da ya taka sawun babansa. Ka gane ko? To sai ya mayar wa gidan kayansu. Sai ya mayar wa gidan Sharif Tijjani kayansu. Sai ya bai wa Halifa Alhaji Umara limancin Juma'a. Yanzu yaron Maulana Sheikh Sharif Tijjani, Khalifa Umara, yana ɗaya daga cikin limaman Maulana Sheikh Ahmad Abul Fatai a Madinatu Yarwa. Ta zo gida ko? To shi a wannan lokacin da Maryam Abacha ta aiko, sai shehi ya ce to sai di Salisu Baffa ya je Bila. Ya ɗauki almajirinsa ya tura Bila. Kun fahimci zancen? To kaga wato tafiya ce ta bayin Allah. Shi yasa shi ya zauna da kowa lafiya kalau. Ka gane ko? In akwai wani abu a zuciyar shehi na ala, duk wannan abun ba zai yi shi ba. Ba yadda za in gina masallaci a gidana in raba wasu mutane limanci har huɗu. Kaga akwai zuciya, akwai kai malam, in zuciyar akwai sasa ba zai zama wali ba ma fa. Zuciyar da akwai hasada ko akwai gira, mutum ba zai zama wali ba. In kaga mutum ya kai makamin kudubaniya, billahi la ilaha illa huwa, a zuciyarsa sasa kowace iri babu, bai ya ganin halitta kwata-kwata. Ni ɗin nan fa, ni ɗin nan almajirai na muridai na tun a zamanin Abacha din, wanda suka yi tarbiyya a hannuna, suka karɓi ɗarika a hannuna a zamanin Abdulsalam, bayan shi Abacha ya rasu, ina Lagos a wani lokacin. Sai suka kamu wai suka wai nima shehinsu ne, sai suka kawo mun ziyara, yaro ɗan ɗuɗɗun lokacin. Ka gane ko? To sun zo ba waya, ba handset, ya za su yi su neme ni? Sun sani almajirin Sheikh Ahmad Abul Fatai ne, direct suka nufi Madinatu. Kaji karambani, ka gane ko? Suka tashi suka ce aka yaya, ya ce gashi gashi gashi, mun zo mun nemi, mana neman malamin mu ne kaza da kaza, waye sunansa? Alhaji Ali, waye kaza kaza. Shi ya ce shi a nan gidan yake kai alma. Ya ce a Alhaji Ali, ya ce mutumin kirki ne fa, mutumin kirki, bawan Allah. Ka gane ko? Wai ka duba dai, ko da wani abu suka zo, kaga ka dubi shi yadda ya yi, an wanke ni. Ka dubi irin halin shehi, ya ce a'a, ai wane, ai yaron kirki ne, mutumin kirki ne. Ni ba da nan aka yi, sai aka kwatanta musu gidana suka tafi. Can da yamma sai na zo Madinatu. Malam Abdullahi, Allah ya masa rahama. Ka gane ko? Yana gani na sai ya tashi sai saya. Ka dubi irin zuciya irin na bayin Allah. Yana daɗi, na jin daɗi, yana murna, ya kama ni ya ce albishirinka. Ya ce shehi, ya ce kai mutumin kirki ne. Billahi la ilaha illa. Malam Yusuf, to yanzu ka zo ka zage ni, zan saurare ka? Me za ka zage ni ka ci mutunci na, yanzu zan saurare ka? Eh, Malam Yusuf, Ni kawai alaka na da in shehi zan faɗa ya ishi duniya ta gane waye shehi. Ka bai zancen ko? Shehi ba zai taba barin ka kaje ka faɗa rami ba. Shehi fa na je na taba zuwa na ce auren da na yi niyya zan yi na farko, na je na ga shehi, shehi shi ya hana ni daura, ya hana ni auren. Wallahi al'azimu. Kuma yadda abin daga baya ya burge ni shine, malam, ka san saurayi in yana son mace. Ka bai zancen ko? Wato na so yarinyan fiye da yadda kake tsammani. Wato da na zo, su waliyai bayin Allah sun san meye maganan so. Sai na ce, kuma na je neman izini ne fa kala, na ce in kun yi izini ina so na samu yarinyar da zan aura in kai kaya a yi tambaya. Sai ya ce yar waye? Na ce yarwa ne. Sai shehi sai ya yi shuru, bai ce komai ba. Shikenan dai ya ce to naji zuciya na taka raya. Kaga daga nan an nuna mun wani sign. Ka gane ko? Inda zai ce mun a lokacin nan ka bar yarinyan, zan bari, amma na zan iya shiga wani hali. Kaga yanzu an samu wani mark, question mark. Can ya bar ni ina tafa gauniya na. Tun da na gaya wa shehi so ɗaya, ban taba cewa shehi magana aure na ba, shi yake tambaya na daga ranar. Can ana nan wata ce, ni kam ina magana aurenka? Sai na ce ai shehi, ina jiran izininka ne. Sai ya ce ka ce yar waye? Na ce yar kaza ne. Sai ce to ba wata yarinya ne a anguwanku? Ce inna lillahi wa inna. Na ce an zo wajen. Sai shehi ya ce, sai ni kuma na ce masa shehi akwai, amma ni ina so in samu masoyanku ne. Ka ji abin da shehi ya gaya mun a rana. Billahi lazi la ilaha illa huwa, shehi ya ce kana neman masoyin shehu ko? Ni me na ce? Masoyinku. Sai ya yi transferring din magana na izuwa ga Shehu Ibrahim. Ya ce kana neman masoyin shehi ko? Sai ya ɗaga hannu ya ce Allah ya baka. Sai ya shafa. Shi ya sa shehi bai taba cewa wani almajiri na ba. Ku ji daga gare ni, shehi bai taba cewa wani almajiri na ba. Shehi bai taba baiwa wani ɗarika ya ce ni ne sheyinka ba. Shehi duk lokacin ya ce tun da ya zama mukaddami, shehi yana ba da ɗarika yana cewa shehunka Shehu Ibrahim Inyass ne. Saboda haka kar ma ka ji wani haushi dan a ce shi shehi bai faɗa ba. Shehi bai taɓa, Maulana Sheikh Ahmad Abul Fatai bai taɓa cewa wani almajiri na ba, bai taɓa cewa wani ni shehinka ba. In ka ce masa ni shi ka ce masa shehu na, zai ce shehinka Shehu Ibrahim ne. Wannan ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Yanzu kaga ni da shi muka yi maganar nan. Na ce ina neman ‘yar masoyanku ne shehi. Sai ya ce kana neman masoyan shehu ko? To Allah ya baka. Kaga na ɗaya. Na biyu, da zan zo Yola, na zo na sallame shi, na shakara Allahu na so in je Yola, me za ka yi? Na ce sana'a zan yi. Ya ce to ina masaukinka? Na ce to akwai ɗaya ɗan uwana. Ya ce to idan ka je ka sauka gidan Baba Alhaji Baba Hamidu, wana ne, ko ka je ka sauka a gidan Muhammadu Aji, masoyinmu ne. Kamar zancen ko? Sai daga ƙarshe sai ya ce kai ka je duk inda ka ga foton Shehu Ibrahim, ya ce ka sauka gidanka ne. Nawa na gaya muku? Biyu. Kamar zancen ko? Shehi a umrarsa ta ƙarshe yake cewa alhamdulillahi bana na gama aikin Shehu Ibrahim. Ya ce na gama aikin Shehu Ibrahim. Wannan shi ne umrarsa ta ni su ce mun kuɗubi. Ya ce duk duniya, ya ce ba abin da nake so kamar ka ce mun almajirin Shehu Ibrahim Inyass. Dalla kun gamu da wannan clip din ko ba ku ga taɓa gani ba? Kun ji kuma da kunnen ku? Wannan shine Maulana Sheikh Ahmad Abul Fatai. Kwata kwata shi rayuwarsa gaba da Shehu Ibrahim ne.
To amma mu dawo kuma in gaya muku wani abu guda ɗaya da hankalinku zai dawo. Kafin ya gamu da Shehu Ibrahim, wai malaminsa? Shehu Atiku. To yanzu da Allah, saboda ya ce ya cire Sheikh Atiku a cikin zirin malamansa? Bai cire ba, bai cire ba. Zai je Kano ƙarshen kafin ya siya gida ma, in ya je a gidan malaminsa yake sauka, a gidan Sheikh Atiku. Daga baya ne ya siya gida a Court Road a Kano saboda yawan zuwa da yake yi. Amma Shehu ba zai shiga sau biyu sau uku ba sai ya je ya ziyarce su. Sannan kuma ba wannan ba, kafin ya shiga Kano, Shehu ya yi mafi yawan karatunsa a Kano, mafi yawan karatunsa a Kano, a Zaria. A Zaria mafi yawan karatunsa ya yi. Dalla, saboda ya je ya gamu da Sheikh Atiku, ya ce mutanen Zaria ba malamansa ba? Wannan shine rule na bin irin tsarin rayuwar shehi. Shasa na ce muku ni ban taba gani, mu da muka zo daga baya, ba wai magabatanmu ba, mu da ba mutumin da zaka yi mu'amala da shehi baka so shehi ba, ba yadda za bai baka haƙƙinka 100% ba. Ana nan shi ‘yarsa Fadima ita ce ta ce to ga yarinya na baka ka aura, amma sharadi sai mun je mun gaya wa shehi ya yadda. Saboda an kai wane shehi bai yadda ba, an kai wane bai yadda ba, an kai wane bai yadda ba. Akwai sikirin babba a gaba, amma dai ga yarinya. Na ce to sayyada. Ya ce to zan je in gaya ma shehi. Na ce to. Aka ce aka gaya shehi. Ya ce wane? Ya ce e. Wane e? Na ce na bashi. Ka gane ko? Sai aka zo, to ya za a yi magana sadaki? Aka ce dole ai wajen uban yarinya za mu je. Ka fahimci zance ko? Ina za a je kenan? A yaya Bauchi? A waya ban yarinya? Shehi ya ban yarinya ai. Ka gane ko? Ni da sayyada muka je, ya ce gobe da safe ka zo mu je wajen shehi a yi maganar sadaki. Allah ba ni yanzu akwai labarin da daga bayan na shehi. Muka tashi muka tafi. Shehi yana nan a falonsa ta biyu. Sai ce to jirani ina zuwa in yi sayyada. Sayyada ta shiga, suka je suka gana da shehi, gashi gashi abin da ya kawo mu, muna so ne ka sa mana sadaki. A ya ce ku je ku ce ha shehi kai za ka sa sadaki. Wato ku gane irin walitaka irin na shehi. Sai ya ce to ya biya 20,000 a lokacin. Billahi lazi la ilaha illa huwa, maganan da ya biyo ta bayan shi kullum in na tuna nake girmama shi. Sai ya ce wato tausayi, ya ce amma zai iya? Billahi lazi, ya ce amma zai iya? Sai da ta ce to ban sani ba, sai dai mu je mu tambaye ce. To ki je ki tambaye shi. Ni ina waje fa, ina waje. Sai da ta zo ta ce to shehi ya sa sadaki 20,000, amma ya ce a zo a tambaye ka za ka iya biya. Na ce ai tun da shehi ya faɗa zan iya insha Allah. Kawai zan ko shi ke na ce magana, sai ta shiga ta gaya wa shehi, shi kenan aka gama. Ka gane ko? Wannan ina gaya muku bayan iyaye ma sun zo sun yi tambaya. Shehi so ɗaya ya gaba bana a wannan lokacin. Shikenan aka sa ranar ɗaurin aure a Maulidi. Aka zo, to shehi ne alwalin matana. Malam, ku ji fa zancen na sosai. Ka fahimci zancen ko? Shi yasa nake gaya muku, wato al'amarin da kawai ni na gani tare da shi ya ishe ni alfahari. Kafani ibtiharan fi hayati wa ba'daha. Kamar zancen ko? Sai aka zo da safe ake ɗaura aure. To na cewa iyayena su yi sammako su zo, saboda safe ne ake ɗaura aure. To sai suka yi dile ba su zo ba. Sai aka ce to alwalina da wakilin matana su zo, za a ɗaura aure. Shi Malam Abdullahi ya san cewa shehi ne, amma kwarjini na shehi kaga ba zai iya ya faɗa ba. Ka gane ko? Sai ya saya maganan da sirikina ya ji ainihin baban yarinyan kenan.
Yana baya sai ya tashi ya zo gaban shehi. Shehi ya ce to mu fito za a ba da, ce ka tashi ka koma. Ya ce ni ne alwalinta. Sai ya tashi ya koma. Aka ce to siriki na buna alwali na ya zo. Sai ba su zo ba. Sai akwai Gwani Tijjani Kanumbu. Sai na je na ce masa to jirgi fa in ya tashi ba a jira. Wannan fa ka dubi shekaru na fa, wallahi tallahi ban jira ba. Sai na ce ka je ka karɓo min aure na a wajen shehi, saboda jirgi ya tashi ba mai jira. Ka fahimci zancen ko? Goni ka shak Goni Kanumbu, Tijjani Kanumbu, har ya koma ga Allah yana alfahari da ni. Ya ce na yi masa dalilin da ya je sun yi siga da shehi, yana alfahari da wannan. Shek Tijjani Kanumbu yana na a wajen ruwan zafi, wajen kwastam, ya rasu. Abokin su Shek Goni Modu Goni Kolobe, abokin su Goni Gwanimi, Shek Abubakar Gwanimi. Ka gane ko? To sai ya tashi ya tafi. Wallahi tallahi karama irin na shehi. Sai ya ce waye kai? Ya ce ni ne wane. Ya ce wa ka zo wakilta? Ya ce fulan wane. Ya ce wane wane ne? Ya ce wane dai. Shehi ya ce bai yadda ba. Wallahi shehi ya ce bai yadda ba. Ka bai ji zancen ko? Sai shehi ya ce a nemo ni a filin maulidi. Aka fara shela. Alhaji shehi yana neman ka. Ni kuma da aka ce shehi yana, sai zuciya na ya sinke. Na ce me zai kai ni wajen ɗaurin aure na kuma shehi ne alwali zai ɗaura? Ka gane ko? Sai shak a Arabi sai ya ce Alhaji kai shehi yake nufi ka zo. Sai ya yi mun haka, ya ce ba kai shehi yake kira ba. Sai na fara sassafe na gudu in zo. Sai shai kafin in karaso sai ya ce wannan ne. Sai ya juya shi wannan wanda na wakilta shi ya ce eh shi. Sai shai ya yi mun haka, ya ce koma koma. Sai ya yi mun haka da hannu. Sai na sannan tukuna shai ya yadda aka yi siga. To abin da nake so in gaya muku mafi girma ku riƙe wannan shine aure, autan aure da shehi ya ɗaura a maulidi. Duk duniya daga shi ba kari. Wannan auren nawa da shehi ya ɗaura a ranar, ban ce fa bayan maulidi ba fa, a'a, auren da ake ɗaurawa a maulidi, kuma auren da shehi ne alwali, nawa ne auta. Amma a ranar an ɗaura auren 'ya'yansa, Shek Arabi shi ne wali, Shek Muhammadu Arab shi ne alwali. Amma auren da shehi aka ɗaura shi ne alwali, nawa auren nan shi ne autan aure a maulidi da shehi ne alwali aka ɗaura aure. Daga bayan wannan auren shehi shekara bai kewayo ba ya rasu. To kaga me za a ce masa? Auta. Kuma a ranar nawa ne kadai auren da shehi ne alwali, nawa ne kadai. Allah ba za mu gode wa Allah ba? To wannan fa irin tsarin shine tsarin shehi. Wato abin da nake nuna, ka duba irin kulawa irin na shehi da mu kanana ba a lokacin ba, shekaru na bai kai ya kawo ba fa, bai kai ya kawo ba fa, amma ku ji yadda shehi yake mu'amalanta na. To dala yaya bajiman shehinai da shehi yake tare da su? An fahimci zancen? Shi yasa shehinai suka zauna. Ni a rayuwa na shehi da zai tashi ya je gidan almajiransa, muridansa, abokanansa, ni a wajen shehi na gani. Zai tashi ya tafi gidan duk sahabbansa, kuma in zai zo ba zai gaya maka ba, baka tatan haka za gan shi a gidanka. Eh, to dala wannan irin shine fa irin rayuwar da shehi yayi. To dala wannan bawan Allah wanda duniya ta tabbatar da wulayarsa da girmansa, aka ce kai ko ba a kai almajirinsa ba ne, in aka rabo maka aka ce wane malamin wane ne, ai abin alfahari ne. Kai malam, bari in gaya muku gaskiya, kowaye ubanka a duniya, in aka ce shehi ne babanka, dole ka ji daɗi. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Kowaye ubanka, in aka ce Maulana Sheikh Abul Fatai ne babanka, wallahi dole ka ji daɗi.
Kowa ya malaminka, in aka ce Shehi Ahmad Abul Fatahi ne sheyinka, wallahi tallahi dole ka ji daɗi. Saboda me? Mutum ne wulayarsa kamila ce kuma mabayyaniya. Ka gane ko? Ba za ka taba jin sunansa a wani kai shehi ko taro baya zuwa ba. Ka je ka kawo mun tarurrukan da shehu aka ce ko na gwamnati ko na abu, ba za ka taba ganinsa ba. Za a yi taro 100, shehi ba za ka gan shi ba. Shehi baya zuwa gidan wani, duk kuɗinka. To wannan fa shine rayuwar da muka gani a gaban Maulana. Komai kankantanka zai saurare ka, komai girman ka zai saurare ka. Kuma ban taba gani mutum mai kyauta irin shehi ba. Shehi ba bahili ba ne ba, raye ba su da gata in ba shehi Abul Fatai ba. Wata rana Shaf Sharif Tijani sun zo da wani sharifi. Shaifan yana kallon sharifi, sharifai yana manta kansa shi sharifi ne saboda hidimta musu. Wata rana shehi da suka zo, aka ce to shehi ne muka zo da sharifi, ya zace sharifi ne ce haka. Shehi ya zo da kuɗi a cikin gaban riga, ya ce zo mu shiga. Da ya fito ya ce to haka aka cika masa kuɗi. Sai shehi ya fito ya ce to nan gidanka ne. An fahimci zancen? Nan gidanka ne, in kana so ka zauna, in kuma so kana so ka tafi, mun sallame ka. Ni da shehi muka yi wannan. Shi yasa ina da labarai da yawa fa. Ni da shehi muka yi lokacin Sharu Umar Habib Hailar ya je Maiduguri wajen Shabal Fatai. Da ya tashi sai ya zo Yola. Wato ina so in gaya muku irin kusancin da na samu tare da shehi. Ka fahimci zancen ko? Bayan ya tafi sai shehi yake cewa ni kuma bayan kwana kaɗan sai na tafi. Ni ban san zuwansa Maiduguri ba, amma ya zo nan mun tare shi, mun je mun yi ziyara har ya tafi. To bayan kwanaki kaɗan sai na je Maiduguri. Sai shehi Habib abin shi Abul Fata yake tambaya na, Sharif Umar ya je wajen ku? Kasan yana da raha, kuma in musamman yana son hira, kuma in ka same shi a jamala, idan akwai jalalar wanda daga kaga fuskar ma kai kasan cewa ranan ba kusantowa. Kuma duk girman ka kowaye zai sakar maka ita in dai ka same shi a jalala. Billahi lazi lala ko kai waye, sai dai ka nemi gurin shiga. Kai shehi kenan. To ana bastu sai na ce ya maulaya, ya ce ka dawo lafiya? Ya ce eh. Sharif ya je garinku? Na ce eh akramakallahu. Yaya aka yi masa? Na ce ai an tarbe shi sosai, an yi kaza. Yake cewa za a yi masa abin da aka yi masa a nan kuwa? Na ce wane su shehi, saboda na san shehi. Ka gane ko? Billahi lazi la ilaha illa huwa. Ni kuma a wajen shehi na taba jin wannan, kuma a wajen shehi nake gani, ban taba gani a wajen wani ba, ban taba ji a wajen wani ba. Maraba da bako sai a wajen shehi na gani. Shi yau in Malam Yusuf ka zo wajen shehi a bako, to tun kafin a kai ka masauki, kuɗin da zai baka sai ka rikice. Maraba da bako. Ka gane ko? Wato irin kusanci na da shehi, sai da ya gaya mun maraba da bakon da aka yi masa. Ya ce daga nan muka kasan yanzu wanda zai zauna ya yi wannan hiran da kai kasan ba kusanci na da shehi ya wuce tunaninka. Ya ce to daga nan kuma muka kai shi masauki. Daga masauki kuma, ka gane ko? Generator ne aka kunna masa 24 hours, ko akwai wuta ko babu kar a kashe. Kuma lokacin an yi sabon gidan baki, aka zagaye da shi duk cikin a zawuyoyin Maiduguri. Sannan bayan ya gama, sannan tukuna aka sake ɗauko masa kuɗin sallama. Na ce shehi duk duniya sai kai. Tun yana tambaya na ce wane su ba za su iya ba, saboda na san irin kyautar shehi. To Allah ya kara shehi karama.
Wa hasilu hazal qawli, tuka tiki tik irin wannan zancen da muke yi, muridai ku saboda ku ne irinmu. Mu dai abin da muka ɗanɗana ba abin da zai samu juya baya. Kuma ba ma daga cikin gaba ko kiyayya ko hasada ga wani shehi. Kuma Allah bai ɗaura mana wai dan kiyayyan wani zawiya ko wani zawiya ba. Allah duk bai ɗaura mana ba. Ka fahimci zancen ko? Wato bari in baku wannan kisan kafin mu tashi. Shekara kusan 20 da ya wuce, akwai wani ɗan uwa ya rubuta wasika akan Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Sale. Ina Hausari, shi mutumin da kansa ya sa wa ɗan sako ya aiko min a kawo min. Ana kawo min ina karantawa, sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai na nuna wa wani ɗan uwa abokina sai di Salisu Baradi, ya ce kai, wannan abun bai yi kyau ba, wannan wani babban rigima ne zai tashi. Na ce ba damuwa. Lokacin ina da Vespa na, sai na buga Vespa, sai na je a majalisansa. Ina zuwa majalisa aka ce bai zo ba, amma yanzu ne lokacin zuwansa, bayan la'asar ne. Sai muna zaune kafin su zo, sai su abokanansa, yan uwansa da ake majalisa, na ce to ni fa ga abin da ya kawo ni, ga takardar da sai ya tura mu, wannan takardar masifa ce babba. Sai suka ce wallahi su ma sun ga wannan abin, amma sun rasa yadda za su yi. Na ce a to ai zaman Allah ba haka ba ne, in akwai kuskure ya kamata a gaya wa mutum. Ai manzo Allah ya ce kullukum hatta'una. Suka ce gaskiya ne, zuwanka mun ji daɗi, za mu yi garkuwa da kai mu dafa maka. Na ce to na ji daɗi. Can sai gashi ya zo, yana zuwa sai na ware kamar mutum uku haka, sai muka je muka same shi. Aka raka Allah ya ce lafiya aka muka gaisa, ya ce a ya yau kai mu ci zan wallahi gashi gashi. Na ce saƙon da ka aika min ya iso gare ni, amma aka raka Allah wannan takardan a janye shi, saboda Sharif ba ƙaramin mutum ba ne, Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya girmama shi. Na ce kai kuma a yanzu ne sharafinka da kake tasowa, kai ma kanka wannan abin illa ne a tare da kai. Sannan kuma Sharif uba ne a gare mu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan magana ta fi shekara 20. To shine nake mamaki, wai mutum ya zo yana nema ya bulbula fetur ya tada fitina. Wasu fa muridan manya-manyan ma suna cikin wayannan fitintunu da yake faruwa fa, wallahi suna da hannu. Wasu 'ya'yan shayi ne suna da hannu. Me za ka samu wannan fa a cikin yarantanmu fa sama da shekara 20, wallahi azimu ni na kashe wannan kes din. Kamar zancen ko? Kuma abin da ina gaya muku nan, akwai bayin Allah da muka gani da ido mu, ba su da aiki in banda zagin shehinai, ba su da aiki in banda zagin manya-manyan shehinai. Har yau har gobe suna cikin bala'i. Wallahi tallahi da aka ce naman waliyai dafi ne, billahi lazi la ilaha illa huwa gaskiya ne. Sannan kuma da Allah ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harb, wallahi tallahi gaskiya ne. Wai kuma kar ka ɗauka man adali waliyan nan kawai in izala ne ya zagi wali, a in ji waye? Kai da kake takama batijja ne, in ka zagi wani wali ko kai masa su'ul adab, billahi ne kai da dan izala da arne duk ɗaya ne. Allah zai hada ku ya yake ku. Saboda haka mu a tun tasowar mu ba a koya mana gaba da wani shehi ba, ko ba a koya mana gaba da wani zawuyoyi ba. Kai na gaya muku, muna zuwa mu yi ziyara duk Litinin na Maulana Sheikh Ahmad Abul Fatai. Alhamis da daddare za mu je zawuyan Sheikh Abubakar Almaskin, mu wuce zawuyan Sheikh Sharif Tijani, mu dawo. Haka muke zagayawa, mun sa rana rana muna zagaye duk zawuyoyin nan. Ka gane ko? Sharif Ibrahim Sale kafin malaminmu Malam Isa mai ishiriniya ya rasu, ya kai matsayi da Malam Isa mai ishiriniya shi yake karanta tambayoyi a gaban Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Sale. Mu a haka muka taso. Amma yau wai yaron zawuyan wani ya fito ya zagi wannan, har wai almajirin wanda yake tutiya shi almajirin Sharif ne ya fito ya kore almajiranci ko muridanci tsakanin Shehi Abulfatai da yanzu wannan yaro akwai albarka. Duk duniya ban ga sinan ne irin wannan ba. Kuma halara sai ta yi maganinsu, wallahi al'azim. Subhanakallahumma wa bihamdi, Nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa.